So, assalamu alaikum. Barkanmu da azumi. Da fatan kowa yana lafiya. So, a wannan bidiyon zan yi magana ne akan very important abu, guys. Abin da zan yi magana da su akan guda abubuwa biyu ne. Akwai currency strength da kuma wannan ɗin da kuma abin da za ka duba before ka yi trading. So, first thing, akwai website Forex Factory, Forex Factory, sorry, za mu ce forexfactory.com. Guys, a nan ne before ka fara trading za ka duba, za ka shiga ka duba ka ga idan a ranar akwai wani high impacted news da za a saki, so that za ka yi avoiding trading wannan currency ɗin. Bara mu shiga mu ga yadda Forex Factory yake aiki. Kun ga yadda Forex Factory yake aiki. A ciki akwai wasu 'yan canje-canje da ake, saboda in ya tashi zuwa baya zuwa da time ɗin ƙasarka, baya zuwa da time ɗin ƙasarka. In ka shiga yana amfani da, ban san GMT ɗin da yake amfani ba. So za ka iya shiga ka saita shi ya koma amfani da agogon ƙasarka. So yanzu ta yaya za mu yi wannan, guys? Wajen wannan agogon in muka shiga, guys, a nan ne za mu ga inda time ɗin da yake aiki. Mun riga da mun san agogon ƙasanmu yana amfani da GMT plus one ne. So GMT plus one shine agogon da za ka saka. Za ku ga a cikin nan in kuka buɗe, za ku ga akwai su da yawa. So amma in kuka tashi, wannan GMT plus one ɗin shi za ku saka saboda shi ne na agogon ƙasarmu. So in muka saka, muka yi saving ɗinsa, za ku ga exactly ya bani current time ɗin da za ku ga a nan sama. Daidai nan ya bani exactly mintocin da wannan yake tafiya. So bayan nan in muka dawo home page, ta ina muke sanin in akwai high impacted news, guys? Yau in muka duba, yau Asabar 25 ga watan April, za ku ga gashi today, za ku ga gabaki ɗaya saboda yau kasuwa a rufe take, babu wani news. So bara mu ga me zai faru ranar Monday. Yanzu in na zo nan ga wajen nan inda za ku saita nan begin date daga ran da nan in kuka duba yau muna 25 ga wata. So bara mu ran Monday zai kama nawa ga wata kenan? 27 kenan. So yanzu bara mu mai da shi 27. Muka mai da shi 27, mu apply. Yanzu in muka duba za mu ga ranar Monday ma, guys, ranar Monday shi ma da alamun ma kasuwa ba ta kyau ba saboda za mu ga gabaki ɗaya bank holiday. So ba ma expecting ma ran Monday za mu samu wani moving mai kyau a kasuwa. So me zai faru kuma ranar Tuesday? Ran Tuesday 28 kenan, za mu ga a nan za ku ga wannan abubuwan, wannan su ne inda abin yake. Wannan na tsakiyan yellow nan shine akwai high impacted news, low impact expected. Akwai kuma wannan mai jan, daman duk inda kuka ga ja kun san akwai alamun wannan shine high impacted news, wanda a nan za mu yi expecting kasuwa za ta iya canja mana direction na trade ɗinmu. So akan wane currency zai faru? In kuka duba za ku ga JPY. Sai kuma nan in kuka duba za ku ga wannan tentative, meaning zai iya kasancewa a kowane lokaci. So wannan ma it is not recommended, ba lallai ma wani abu ya faru ba, amma dole mu dinga wannan. Kun ga za mu yi avoiding na trading na JPY kenan, JPY currency on Tuesday, saboda akwai high impacted news har sai lokacin ta ya zo ya wuce tukunna, yanzu za mu yi focusing akan trading tukunna za mu duba. So Do guys, wannan shine duk inda yake da wannan red banner ɗin, a kansa za ku yi focusing. Kun ga yanzu wannan on, yanzu in muka duba ranar Wednesday 29, a ranar muna da CPI da wannan za ku ga du AUD currency daidai ƙarfe 3:30, daidai ƙarfe 3:30, meaning that ƙarfe 3:30 nan ko da trade muke da shi, za mu yi avoiding na trade ɗin saboda zai iya tafiya against ɗinmu. So wannan shine Forex Factory, wanda shi wannan yana identifying na news ne na rana. Sai kuma ɗayan shi kuma wanda current abin da kasuwa take ciki, wanda da shi na fi yin aiki. Wannan idan na zo na duba yanzu, let's say a ce zan yi trading ran Monday, sai in duba in ga da daidai ƙarfe nawa nake da bad news, meaning that currencies inda yake da wannan zan yi avoiding trade da shi, trading ɗinsa a daidai wannan lokacin. So sai kuma ɗayan shi kuma shine Finviz. Za mu ce Finviz, finviz.com. Guys, da wannan nake trading. In ya zo ya kawo ka cikin nan, a daidai saman bar ɗin nan, wannan za ku ga ga wani forex a daidai nan. So shi za mu shiga. In muka shiga, shine zai kawo mu. Za ku ga ina yawan turo screenshot na wannan cikin wannan site. So wannan shi kuma shine abin da current kasuwa a lokacin da ake trading ɗin, abin da yake faruwa, currency strength, wane wannan ne yayi weak, wane currency ne yayi weak, wanne ne kuma yayi strong. So wannan yana taimakawa sosai wajen scalping. In za ka yi scalping, yana taimakawa sosai. So shine yanzu don purpose of videos ɗin ma, saboda wannan shi Forex Factory kawai za ka duba idan kana da main high impacted news na a rana, to daidai wannan lokacin ko trade ne da kai za ka yi avoiding na trade ɗin. To shi kuma wannan yanzu idan za ka yi trade, current trade da za ka yi, ina recommending ɗinka ka fara duba shi before kai placing order, saboda in baka amfani da wannan, trade zai dinga tafiya against ɗinka. So yaya ake aiki da shi? Shine a nan guys, a nan in muka duba za mu ga wa'annan akwai euro, akwai AUD, akwai CHF, sun yi green, sun yi sama, meaning they are strong, they are strong. Wa'annan kuma in kuka duba za ku ga ba su yi wani green sosai ba, meaning su ba su yi strong ba kuma ba su yi weak ba. Sai kuma nan wannan CAD, meaning ta yi weak. So ta yaya za mu, in za mu yi trade, za mu yi applying ɗin wannan? In muka ga currency ya yi strong, ya zama very very strong, meaning that duk currencies ɗin da ya fara da euro a farko, euro a farko, ko ya fara da AUD a farko, AUD a farko, ko ya fara da CHF, ya fara da CHF, to abinda za mu yi focusing a kansu kawai setup na buy za mu nema, setup na buy. Ko da mun ga setup na sell, za mu yi avoiding ɗinsa, saboda definitely mun san cewa they are strong. Kuma if they are strong, idan suna strong, meaning that suna tafiya sama ne, suna tafiya sama ne. So a nan inda abin yake, in kuma muka samu weak currency, meaning that yana tafiya ƙasa ne. Shi kuma abin da za mu yi focusing kawai, inda muka ga currencies ɗin da ya fara da CAD a farko, to za mu yi focusing akan sell. So sai kuma mu ƙara dawowa nan. Idan kuma a nan, tunda mun san currencies ɗin da muke trading kala-kala ne, akwai wanda za mu ga euro ta zo a ƙarshe, ko AUD ta zo a ƙarshe, ko CHF ta zo a ƙarshe. Idan ta zo a ƙarshe, meaning that kamar USD, USD CHF, CHF, kun ga anan CHF ɗinmu ta yi strong, ta yi strong, meaning that kuma a jikin currencies ɗinmu ta zo a na biyu. To anan abin da za mu yi focusing, selling, saboda anan yana nufin USD tana tafiya sama, Ita kuma CHF tana tafiya ƙasa. Idan kuma a farko ta zo, abinda za mu yi focusing CHF, sai mu ce JPY, JPY. A nan abinda za mu yi focusing akan buy, saboda CHF ɗinmu tana tafiya sama ne, tana tafiya sama, JPY kuma tana tafiya ƙasa. So abinda nake so ku gane a nan, nan yana da ɗan wannan, amma formula da zan baku kawai. Bara mu koma cikin chart. So yanzu a nan bara mu fara ɗaukan currencies ɗin da bara mu ɗauka currencies. Bara mu ɗauka euro, ɗauka euro USD. Za mu ɗauka wannan currencies ɗin. Bari mu ta Arial G20. So zan yi bayani akan wannan euro USD. Yanzu a nan muna da currencies na euro USD. Bari in ɗauko shi in saka tukunna. Yana euro USD, na ɗauko currencies in euro USD na saka. So a nan guys, in muka duba yanzu, in muka duba daga nan, euro ɗinmu is strong, USD kuma is normal take, guys. So ina so in nuna muku yadda shi wannan currency strength yake aiki. Euro ta yi strong, meaning euro tana sama, tana sama. Shi kuma USD is normal, meaning that USD yana tafiya ƙasa. So idan za ka yi applying na wannan, tunda euro ɗinmu a nan, euro ita ce a farko, euro ita ce a farko. Bari in ƙara wannan, na manta in ce. So tunda mun san euro ɗinmu is strong, me take nufi? Tana nufin tana sama, shi kuma USD ɗinmu yana ƙasa. So yanzu a nan in muka kalla cikin wannan chart ɗin, za mu ga yanzu ina 4 hour time frame ne. Mu kalla wannan candle da ya fito, guys. Tunda scalping trade muke yi, kuma scalping trade muna neman bounces ne, inda zai juya ɗin creating support ko resistance. Wannan bounces ɗin su muke nema a scalping trade. So yanzu mu duba wannan, bara mu koma small time frame mu ga yadda ya mana reversing. Koma 15 minutes. Exactly guys, kun ga abin da ya faru? Me kuka gani? Saboda mun san euro ɗinmu sama yake. So a nan in ka samu setup yanzu, let's say a ce, bari in baku wani example, guys, bari in baku wani example. Yanzu a nan let's say a ce nan muna da resistance, meaning that nan ma in yazo zai mana create resistance, mu samu back, ya pull back, mu samu setup na sell. Amma me? Saboda currencies ɗin na euro is strong, meaning that yana pushing sama ne. Me ya faru? Za ku ga exactly ya yi broken, ya ci gaba da yin sama, ya ci gaba da yin sama, kuma still har yanzu za ku ga saman yake. So yadda currency strength yake aiki kenan. Shi yasa it is very helpful, yana mugun taimakawa. Meaning that idan wannan ɗinka is strong, euro is strong, euro ɗinka is strong, meaning that kawai abinda zaka nema support zaka nema wanda zaka yi placing order. Yanzu a nan guys, a nan in muka duba muna da breakout candle, ya yi breaking wannan resistance na baya. So abinda za mu duba kawai, za mu jira setup ɗin a ina muke da strong support a baya. Kaga, kun ga a nan muna da support level a nan. So meaning that yanzu in muka zo, idan muka zo muka yi drawing support ɗinmu a kansa, exactly guys, me ya faru? Ku duba mu me ya faru. Daga nan kasuwa ta juya ta ci gaba da yin sama. Kun gani? So idan currencies ɗinka is strong, meaning that Idan, yes, tunda yanzu euro ɗinmu is strong, kuma euro ita ce a farko, yes, euro ita ce a farko, meaning that euro is strong, euro USD is strong, za mu yi looking akan buy. So idan kuma euro ce ta zo kuma a na biyu fa, tunda wannan shine base the quote currencies ɗinmu ne, idan kuma ita ce ta zo a nan instead of USD ta zo, bara mu nema shi kuma wannan ɗin da ta zo a ta biyu. Mu nema currencies da euro ta zo a na biyu. Bara mu ga, bara mu ga. Euro GBP, Euro JPY. So a nan guys, babu currencies ɗin da euro ta zo a na biyu, du a farko ta zo. So bara mu ƙara ɗaukan wani example wanda yanzu nan muna da AUD. AUD ɗinmu shi ma is strong. Idan ya zo a farko, in ya zo a farko me yake nufi? In ya zo a farko, ina AUD CAD? Kun ga AUD ɗinmu mun san is strong, yana tafiya sama ne. Shi kuma CAD yana tafiya ƙasa ne, yana tafiya ƙasa. So a nan inda formulan take, tunda mun san AUD ɗinmu is strong, meaning that kuma a ko ina kun san strong shine mai ƙarfi kenan ko? So za mu yi looking akan iya support ne, support level, inda in muka samu support, za mu zo za mu yi placing order a daidai exactly support ɗin. Yanzu a nan in muka duba, a nan muna da support, ya yi respecting na wannan support ɗin, ya yi respecting na wannan support ɗin. A nan muna da bullish breakout candle, ya yi breaking wannan previous resistance ɗin a daidai exactly sentence. Idan muka duba ina muke da wani strong support level ɗin wanda ya breaking wannan support ɗin? Kun ga a nan muna da support level exactly, a nan ma muna da shi. So in muka tashi muka drawing ɗin support level ɗin, in muka zo za mu drawing ɗinsa exactly daidai daidai haka. So guys, me ya faru? Kun gani da wannan ya breaking exactly, yana dawowa yana taɓa line, sai ya juya ya ci gaba da yin sama. So irin wannan pullback ɗin shi muke nema a scalping wanda za mu yi trade. So in kuma AUD ce ta zo a ƙarshe fa, bara mu nemo wanda AUD ta zo a ƙarshe. AUD CAD, AUD NZD, AUD CHF, AUD CHF, GB, yau ga wannan GBP AUD. So yanzu a nan AUD ɗinmu guys a gaba take, kuma mun san AUD ɗinmu is strong. Bara mu duba mu ga ita kuma GBP fa. Kun ga GBP is not strong. So a nan me za mu duba? Tunda mun san yanzu a nan abin da ya faru, GBP sai AUD. AUD guys, nan AUD ɗinmu meaning that tana tafiya ƙasa ne, GBP kuma tana sama. So inda formulan take kawai abin da nake so ku gane, idan currency yana strong ya zo a na biyu, yana strong ya zo a farko, to abin da za ka yi looking kawai na buy opportunity. Idan kuma a na biyu ya zo, a currency na biyu ya zo, za ka yi focusing akan selling. So yanzu nan bara mu ga me ya faru guys, saboda mun san AUD ɗinmu a nan ƙasa take. In muka duba exactly a daidai nan muna da strong support a nan guys, strong support a nan, haka ne yayi, saboda a nan wannan broken bullish breakout candle ɗin yayi breaking na wa'annan resistance ɗin. A nan muna da strong support, amma bara mu ga saboda wannan ɗinmu is strong, AUD ɗinmu is strong, meaning that yana tafiya ƙasa ne. Bara mu ga exactly abin da ya faru. Me ya faru guys? Wannan candle yana zuwa, instead of ya respecting na wannan support ɗin, ya juya, sai boom, ya zama breakout candle, sai ya dawo ya testa shi as a resistance, sai ya ci gaba da yin ƙasa. Meaning that idan yana ƙasa, kawai abin da za mu yi looking resistance, pullback na resistance wanda zai ci gaba da yin ƙasa tare da mu, to be safe kenan.
So haka wannan currency suke aiki. So idan kuma yana weak, yanzu kamar CAD, mun san CAD ɗinmu is weak. Me in ta zo a farko, in CAD ɗinmu, CAD ɗinmu ta zo a farko, tunda tana weak, abinda za mu yi focusing akan selling, sell kawai shi za mu yi focusing. Idan kuma ta zo a currency na biyu, ta zo a currency na biyu, sai a ce USD CAD, mu ce USD, sai mu ce CAD, ta zo a currency na biyu, to abinda za mu yi focusing akan buy za mu yi focusing, kamar vice versa. Ina son ku riƙe wannan formula ɗin, vice versa ne, guys. So yanzu bara in duba muku example na CAD. Yanzu nan muna da CAD JPY. CAD ta zo a farko, ta zo a farko, meaning that bara mu ga exactly, guys, kun gani CAD is falling down, is falling down. So abinda za ku yi focusing kawai akan sell, saboda za ku ga gabaki ɗaya ba ta respecting na support. Idan tana weak, ba ta respecting na support, sai dai ta yi respecting na resistance. Kamar a nan da ta zo, muka duba a nan baya, exactly guys, a nan baya muna da resistance, a nan ma muna da resistance, a nan ma muna da resistance. So da ta zo me ya faru? Exactly da ta zo daidai wajen, sai ta yi breaking support ɗin, sai ta zo exactly daidai wannan resistance ɗin, sai ta yi pull back, ta yi testing ɗinsa, ta ci gaba da dawowa. Kuma yanzu I am sure that yanzu nan ma zai zo ya ƙara respecting, ya dawo ya ci gaba da yin ƙasa. So haka currency strength yake aiki. Dole kuma me yasa successful trader suke wannan? Saboda kawai suna abinda suna yin abu safely ne, abinda suka san zai saving ɗinsu, zai tsare su, shine abinda za ka yi. Kada ka zo ka ce a randomly kawai za ka yi trading waye ba. To duk wannan ba haka successful trader yake ba. So idan kuma CAD ce ta zo a na biyu fa, tunda in ta zo a farko in tana weak, mun san za mu yi focusing akan sell ne. In ta zo a na biyu shi kuma za mu yi focusing akan buy. So bara mu ga yanzu nan ga GBP CAD ta zo a na biyu, guys. A nan ta zo a na biyu, me kuka gani, guys? A maimakon wancan da muka ga kasuwa tana tafiya ƙasa, yanzu ana me kuka gani? Ta juya tana tafiya sama. So shine amfanin currency strength. So a nan za ku ga gabaki ɗaya ba ta respecting na resistance, sai dai ta yi respecting na support, ta ci gaba da yin sama. So haka currency strength yake aiki. Yanzu a nan in muka duba, a nan muna da resistance level da ya breaking, da ya zo ya yi breaking exactly, ma'anan muna da support level. Bara mu gani ko ya yi testing as a wannan. Muka zo za mu yi drawing ɗinsa exactly a haka, guys. In muka yi drawing ɗinsa a haka, bara in yi muku zooming na wannan ɗin, za ku ga a nan da wannan ya yi breaking, next candle sai ya zo ya yi touching ɗinsa, sai ya ci gaba da yin sama. Yanzu muna da high probability na yanzu nan zai dawo ya zama support tukunna, sai ya juya ci gaba da sama. So haka support and resistance suke aiki, guys. So ina tunanin iya wannan bayanin da na yi, duk mai problem you can contact me, sai in ƙara mai bayani akai.